Masu kallo, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Gyara Kayanka. Shirin da ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Tozali, wanda kuma shiri ne domin al'ummar arewacin Najeriya. Kamar yadda muka saba, mukan tattauna batutuwa da suka shafi al'ummar arewacin Najeriya, musamman matsalolin da take fuskanta da kuma mafita kan yadda za a magance halin da yankin ke ciki. Idan muka dawo, za mu ɗora kan wannan batu. Kamar yadda muka saba, muna tare da baƙi na musamman a wannan zaure namu. A dakace mu. To masu kallo, barkanmu da dawowa. Kamar yadda na gaya muku, za mu dubi batutuwa masu ɗaukan hankali a yankin arewacin Najeriya, wanda ɗaya daga cikin abin da ya shige wa mutane duhu ko kuma ya zama musu matsala a cikin kwanakin baya-bayan nan shine batun annoba, wanda an yi asarar dukiyoyi da dama a wannan yanki a sanadiyyar wannan matsala ta ambaliyar ruwa da kuma abubuwa da suka shafi asarar kayan gona. Wannan shine maudu'in namu na yau. In akwai lokaci, za mu taɓo wasu batutuwa su ma da suka ɗauki hankali a wannan yanki. Sunana Muhammad Sani Abubakar. Cikin shirin namu na yau muna tare da baƙi na musamman wanda da su za mu dubi matsalolin da wannan yanki ya shiga, kamar yadda na faɗa, musamman batun ambaliyar ruwa da ya yi wa mutane illa a wannan mako ko kuma 'yan makonnin da suka wuce, inda muke tare da Alhaji Muhammad Yahaya Jalam Dokajin Misau, wanda ƙwararre ne a fannoni da dama kuma ɗan siyasa, wanda misali suka haɗa da aikin banki, ƙwarewa a harkar kuɗi da kuma abubuwan da suka shafi al'amuran yau da kullum. Ranka ya daɗe, barka da shigowa zauren namu na yau.
Alhamdulillah, na gode ƙwarai.
Sannan kuma muna tare da Malam Khalid Ismail, wanda yakan mana sharhi kan al'amuran yau da kullum, kuma shi ma ɗan siyasa ne wanda ba baƙo ba ne a wannan zaure. Malam Ismail, barka da shigowa.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Sannan kuma muna tare da shugaban ƙungiyar matasa a yankin arewa maso gabas, ba ko mu ce daga jihar Yobe ma kai tsaye, Malam Adamu Isa Jajere, wanda shi ma ba baƙo ba ne a wannan zaure. Malam Adamu, barka da shigowa.
Wa alaikum salam.
Masu kallo, a cikin makonnin nan mun ga yadda matsalar ambaliyar ruwa ta yi wa mutane illa. Mun je jihar Kebbi, mun gani a jihar Kaduna, a jihar Niger an yi asarar abun gona da dukiya, mutane sun shiga wani yanayi na matsin rayuwa wanda suna buƙatar ɗauki. Zan fara da baƙon da ke hannuna na dama, Alhaji Muhammad Yahaya Jalam, inda zai duba mana kan wai ya ya kamata a tunkari wannan matsala ne, musamman aka yi la'akari da yankin da dama ana fama da matsaloli na yau da kullum, matsalolin tsaro sun takura mutane, harkar noman ya gagara, kaɗan ɗin da aka yi kuma ga ibtila'i da ta shafi wannan ambaliyar ruwa ta kawo mutane matsin rayuwa. Ranka ya daɗe, ka ga yadda abubuwan nan suka faru. Arewacin Najeriya kusan za a ce babu abin da ke tunƙaho da shi kamar wannan noman. Mutane sun shiga mawuyacin hali. Ta ina kake ganin za a tunkari wannan matsalar? Saboda na ga mutane suna ta kukan ɗauki ɗauki, amma duk mun san yadda abubuwa ke faruwa a Najeriya, musamman tun da ka yi harkar gwamnati, kana siyasa, an yi da kai. A lokuta da dama ɗaukin da mutane ke buƙata za a yi ta maganar shi a baki, a takarda, a gidajen yaɗa labarai, amma a zahiri ana ɗaukar lokaci a taimakawa mutane.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. A taƙaice dai, wayannan topic da aka ɗauko na tattaunawa yana da muhimmanci gare mu da kuma arewa gaba ɗaya da kuma Najeriya. Dalilin da ya sa ke da muhimmanci, don abu ne wanda yake taɓa rayuwar kusan kowa da kowa. Al'amari na batun flood, wato a Hausance Ambaliyar ruwa da kake magana a kansa, abu ne wanda ya zamanto kamar annoba wa arewa.
ambaliyar ruwa.
Na farko dai, ba za mu ce gwamnati ba ta komai akan wannan al'amari ba. Dalili, in baka manta ba, kafin damanar nan ta shigo, akwai sashe na gwamnati da suka fito suke lissafa jihohi da gurare da wanda ya kamata su mai da hankali domin saboda ana kyautata zaton za a samu ambaliyar ruwa. Kaga dai faɗakarwa na farko kenan da gwamnati ta yi. Saboda haka babu yadda za mu yi mu ce Muna zargin gwamnati ba ta yi komai ba, na farko kenan. Na biyunsa, in ka koma ta gurin jama'a da al'umman ƙasa, za ka ga wasu guraren da ya kamata ruwa makwancin ruwa ne, an je an yi gini, ba bi dokokin ƙa'idoji na town planning ba, ba bi ƙa'idoji na guraren da an riga an san dama shi ruwa duk inda yake, inda ka tare gudansa zai zo nema. To kaga duk waɗannan, kafin a ce za a yi gini, kafin a ce za a yi settlement, ya kamata ya kasance jama'a sun san inda ya kamata a yi da kuma inda bai kamata a yi ba. Kaga dai na farko gwamnati ta riga ta sanar wa mutane. Na biyu, akwai guraren da dama ya kamata a yi gini ko kuma a zauna ko bai kamata ba. To kaga duk waɗannan an karya su. Inda dai za mu ce wannan annoba ne da Allah ya aiko kuma babu yadda aka yi a kanta, shine masu noma wanda sun riga sun yi shuka, sun yi sun gyara gonakinsu ba tare da sani ba, ruwa da yake ya yawa ya zo ya share abincinsu da suka yi. To kuma da muna so da ba ma so, tilas ne dama idan har ya kasance an samu annoban da ta lalata amfanin gona, to ko dole ne mu sani akan cewa effect ɗin da zai zo sai ya shafi kowa. Domin me? Idan yau aka ɗauki state ɗaya, ka ce Yobe, suna fidda mai yiwuwa tan 200 ko 300 na abinci a farming season. Aka zo aka samu flood, flood nan ya zo ya musu lahani sosai, aka zama to tan miliyan tan 100 ba a samu ba. Inda suke ba da abincin nan ko ka san dole ne zai zama to An samu matsala.
Za a samu matsala.
To haka ne da ko ina, ba wannan na ɗauki misali dai kamar Yobe ne, amma duk yawancin guraren da ruwan nan ya yi flood, ya yi ambaliya, ya share, akwai wannan matsala a kanta. Ba za ka ce ka ga laifin gwamnati ba, ba za ka ce ka ga laifin mutane ba, saboda zuwan flood dai annoba ne Allah ya kawo.
Amma ranka ya daɗe, kamar misali muka yi la'akari da batun inda filayen da mutane ke gini a jihohi da dama, a yawancin filayen da aka yi gini na tun na iyaye da kakanni ne. Zamani ya kawo mu ana canza tsare-tsare. Mun ga yadda misali aka yi a Abuja musamman, ko da yake za a ce babban birnin tarayya ne, tsarin ta zai bambanta da jiha, amma ana la'akari wurin ba wa mutane filaye wurin inda ya dace da inda bai dace ba. Jihohi da dama har yanzu tsari na iyaye da kakanni har yanzu ake amfani da shi. Ba ka ganin ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki wurin wannan, duk da dai mutane za su yi ƙorafi, amma waɗanda ya kamata an san suna kan wuraren da ruwa zai musu illa, gwamnati ta tirsasa a ba su filaye inda ya dace ba matsala a yi wannan abun, ko da mutane za su yi kuka?
Kowane ɗin ma abin da nake so ka gane, akwai laifin jama'a mai yawan gaske, saboda in ka lura duk lokacin da aka zo aka ce gwamnati ta ce za ta yi kaza a guri kaza, to fa an dinga yaƙi kenan, an dinga faɗa kenan, an dinga samun saɓani, ko da za a kawo compensation a baya. Alal misali, cikin garin da kake magana inda jama'a suke zaune, kana kallon mutane, maimakon a ce an yanka fili a waje a tafi can aje a zauna, sai ga cewa nan tsukin ne mutane suke so su sake komawa su zama su. Saboda haka ko ka zo ka ce akwai compensation, wani lokaci ana samun matsala, ana samun saɓani, domin saboda ba kowa yake son ya bar wannan gurin, traditional gurin da yake zaune, ce zai koma wannan gurin ba. Ko ka je ana yanka filaye, private developers suna yanka filaye suna siyarwa, gwamnati tana yanka gina tana ginawa, ana through mortgage ɗin nan da financing da komai ana biyan mutane. Amma duk da haka za ka ga wasu ɗin maimakon su koma can sai dai su ba da haya su koma nan su zauna. To kaga duk irin wannan su ne ke jawo. Kuma plot nan da kake ganin sa, of course saboda tsofaffin settlement na mutane da suke nan, wasu guraren ba a fidda musu magudanar ruwa ba, wasu guraren da aka fidda magudanar ruwan ba su wadatatu ba don babu connect, babu mahaɗa. In ya ɗauko wannan ya kawo wannan ya ɗauki babban ya shige, duk babu wa'annan. To kaga yanzu idan gwamnati ta ce za ta, ba ƙaramin kashe kuɗi ba, ba ƙaramin kashe kuɗin ba ne. Kuma ka sani akan cewa in ta ce za ta dawo kan wa'annan, to saɓanin da za a zo a samu mai yawa ne, kuɗin da za a sake kashewa mai yawa ne. To saboda haka dole sai an ce an zauna an yi budget a kansa. To lokacin da zaka ce zaka ɗauki time da zaka zo ka yi budget ɗin, mai yiwuwa irin wayannan annoban ya riga ya shigo. Kuma a kulli yaumin ka sani yadda da kuɗi yake shigowa a gwamnatance, kullum daɗa raguwa yake, kullum daɗa raguwa yake. Kaga ko gwamnatin tarayya a yawanci don saboda ta kyautata wa mutane, wannan gwamnatin mai girma Muhammadu Buhari In ka lura, an karɓo bashi a nan ba don wani abu ne, don saboda a kyautata wa mutanen nan, a gyara ta nan. An karɓo bashi don saboda a yi hanya, an karɓo bashi don saboda a yi ruwa, an karɓo bashi don saboda a gyara airport. Duk ba wani abu, don saboda mutane su samu sauƙin rayuwa. Da kuɗin nan kenan a wadace, ai kaga ba bashin ake ba, kuɗin kake ɗauka a shiga. Amma da yake shi mai girma shugaban ƙasa ya zo da niyya da zulumin ya tabbatar ya kyautata wa jama'arsa, kaga shi yasa yawanci duk ake tahowa da wa'annan abubuwa. Ko da bashi da kuɗin da zai yi, zai so a ɗauko kuɗin, don ya tabbatar in aka ɗauko kuɗin za a zo a sa shi da jama'a za su amfana. In ba dan saboda za a sa shi a yanda jama'a za su amfana ba, da shi ma ba zai tunani ya ɗauka kuɗin.
Kamar haka dai baka ganin kamar misali abubuwan da ka fidda da ya kamata a ce gwamnati ta yi, ɗaya daga cikin matsalolin da muke fama da su musamman a ƙasashe kamar Najeriya shine rashin ɗorewar aiki da zai amfani al'umma. Idan aka fidda wani jadawali aka ce to nan da shekara 10 matsalar nan mun san ba za a kauce mata ba, ko ana so ko ba a so, inda shekara ta zago tana nan, a yi wani tsari wanda duk gwamnatin da ta zo za ta tafi a kan shi. An ware wa mutane filaye da rarrashi da wayar da kai ga abin da ake so a yi, amma ya zamanto tasiri ne wanda kai ka zo ka yi naka na magaba, wanda zai zo ya gaje ka zai ɗora kan inda aka tsaya. Me yasa ba ka ganin gwamnatoci suke wannan, ya kamata a ce su yi wannan abu?
Zan yi quoting mai girma shugaban ƙasa lokacin da yake yaba Ganduje, ba domin wani abu, ya ce masa ya yi murna da yanayin yadda ya ɗauko salon aiki da ya zo ya ɗauki mulkin jihar Kano. Akwai ayyukan da gwamna Shekarau ya yi bai ƙarisa ba, ya ƙarisa. Akwai ayyukan da Kwankwaso ya yi bai ƙarisa ba, ya ƙarisa shi. To shugaban ƙasa da kansa sai da ya farin ciki da wannan, ya ce idan da duk gwamnati da gwamnoni da za su zo su ɗauki gwamnati haka ake tafiya, da ba a sanin abandoned project, ba a samun project da aka fara shi aka bari. To amma ka sani, kowa da irin nasa tsari na rayuwa, kowa da irin nasa tsari na mulki, kuma kowa da irin nasa ɗabi'a da yake so ya gabatar. To amma ba duka kowa ne nasa ɗabi'a da tsarinsa yake daidai ba. Domin me? Yau idan na yi project na gama, na bar mulki ban ƙarisa shi ba, idan ka zo ya kamata sai ka ƙarisa shi, don saboda mulkin da kuɗin da aikin da kai ɗin duk dama na jama'a ne. Idan ka zo ka ɗauka kuma, kai ma abin da za ka yi ɗin dama na jama'a ne. Kuɗin da za ka ɗauka ka yi aikin da shi ba da gidan ka ɗauko ba, daga na corpus na jama'an da aka ce a bayan da za ka yi. Saboda haka ka ci gaba ka ƙarisa, wani ma ya zo ci gaba. Zan ɗauko maka misali, duk wani abin da yake jawo rashin actual development plan. Development plan idan ka ɗauko ka yi shi, na tuna lokacin na kwamishina.
Wato tsari na ci gaba.
Tsari na ci gaba shine wannan continuity za a yi. In wannan ya bari ya zo ya gani abin da ake, shi ma ci gaba, ya ɗora, ya ɗora, ya ɗora. Na tuna lokacin da nake kwamishinan lafiya a Bauchi, ina da donor agencies da yawa daga USAID, sun dai wajen kai 28. Ɗaya daga cikinsu na samu USAID, na ce musu ina so a ma'aikatan lafiya, duk da dai ni ba likita ba ne, ina so mu tsara 5 year development plan, yadda duk kowa ya zo shi, ko da ba ni gurin, idan ka zo ka zauna aka ɗauki development plan ɗin, in mun ci na shekara ɗaya, mun yi na biyu, ban yi na uku, na huɗu, na biyar ba, to kai idan ka zo daga na biyun nan da na tsaya, kai kuma za ka duba yana nan a rubuce. Duk in ka bi shi kawai ɗora za ka yi. Babu wani batun ɓacin rai, babu wani batun tashin hankali, babu wani batun in kuɗin ne ga yanda za ka samu shi, in inda za ka yi ne ga inda za ka kai, in asibitoci ne ga inda za ka yi developing, in ginawa ne ga inda za ka je ka gina. Saboda duk wayannan abubuwa ne da kake ganin su, zan maka magana tsakanin da Allah, ana barin abin da ya kamata ne wani lokaci sai a shiga abin da ya kamata. To ko in aka yi ko dole za a gaba daidai ba.
Masha Allah. In dawo kanka, Malam Khalid Ismail, ya taɓo batutuwa da suka shafi yadda za a aiwatar da canjin rayuwar al'umma. Kana mu'amala da talakawa, kai manomi ne, kana ganin yadda mutane suka galabaita a can ƙasa. Wasu na da ƙarfin su yi noma wanda za su yi ta a matsayin na neman kuɗi, amma na samun abinci ma talakan a ƙasa wannan shekarar kusan za a ce ya gagara, kuma in aka yi wasa ma shekara mai zuwa za a iya shiga wani hali na rashin abinci da makamantansu, in dai ba an samu wani ɗauki ba. Talakawan nan wani ɗauki kake ganin ya kamata a ce sun samu na kai tsaye, wanda yau an wayi gari ya ce an ce bai ma da muhalli, bai da abin da zai ci? Akwai wani ɗauki da ya kamata yake buƙata a gurguje cikin gaggawa a sama mishi sauƙi?
Assalamu alaikum, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan al'amari Abu ne wanda yake a fili. Me ya zamansa a fili? Duk gaba ɗayan mu muna cin abinci, kuma yunwa babu tsoron da ya kai ta, ko babu rashin zaman lafiyan da ya kai ta sama da yunwa. Idan kana maganar security a ƙasa, to zai zama na mutane sun ci sun ƙoshi sannan ake iya samun security. Ko abinci da Allah ya tashi magana a littafin shi, sai ya kawo shi, allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Duk lokacin da al'umma suka samu al'amari na abinci, to sun kuɓuta daga tsoro. To hatsarin da muke ciki a ƙasarmu, musamman a arewacin ƙasarmu, da al'ummarmu da kawunanmu muke ciki, shine gurɓacewar abinci a gidajen ɗaiɗaikunmu gaba ɗaya, al'ummarmu ta arewacin ƙasar nan. Wannan dalilin kuma ya samar mana ta hanya biyu zuwa uku. Na farko, yanzu ga mu cikin damana, mutane da yawa sun yi noma, an samu ambaliyar ruwa ya tafiyar da abinci. Abu na biyu, kafin mu zo damana ana fama da matsaloli na tsaro a wajeje da yawa, wanda kowane ɓangaren mu da muka fito, kusan jihohin da babu koma baya na harkar tsaro su ne kaɗan. Akwai wajen yau in ka ɗauki Kaduna, Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi, za ka ga noman da suka yi bai wuce kashi 65 a cikin 100 ba, saboda wajeje da yawa ba za a iya shiga a yi noma ba saboda me? Tsaro ya gurɓata. So wannan sai ya samar da gibi akan abinci da za a samu wadatarsa. Sai kuma muka zo muka samu wannan ambaliya na ruwa. Samun wannan ambaliya na ruwa sai ya sake samar da illa a abincin da za a ke samu a shekara.
Wanda dama ba zai isa ba.
Dama ba zai isa ba. Sannan in ka koma gabacin arewacinmu, in ka ɗauki Yobe, Borno, Adamawa, saboda matsalar tsaro akwai wajejen da yawa da baya noma.
Noman ma kwata ba a yin ta ƙwarai.
Yawwa. So yanzu idan ka dawo a yanzu da muke wannan maganar ake yin girbi a irin ƙauyukan da suke na Kano su Jigawa, akwai mutanen da abincin a tsaye suke sai da shi yanzu a gona, saboda idan ka tafi za ka yi girbi, to za a sace ka, to za a yi babu, dole a nemo a sai da abinci ko wani abu sannan a karɓo ka. To mun shiga cikin hatsari mai girman gaske na rushewar rayuwa gaba ɗaya. Mai rushewar rayuwa gaba ɗaya shine magana ta yunwa tana mana barazana. Lokacin da aka ce al'umma ba su fi ƙarfin yunwa ba, to ba su da tsaro, ba su da aminci a rayuwa. So gaba ɗaya society ɗinmu a arewacin ƙasa ba mu da tsaro saboda yunwa tana mana barazana. Duk gaba ɗaya mu shaidu ne a nan, mun san yadda abinci ya tashi ya yi tsada, wanda bai taɓa faruwa a tarihin iyaye da kakanninmu ba. To hasashe na biyu, shekara mai zuwa, saboda waɗannan dalilan, ana iya ganin tsadar abinci zai fi bana, matuƙar gwamnati bata samar da bail out ba.
Wato ɗauki.
Ɗauki na gaggawa. To yau gwamnati tana magana ta samu karaya na tattalin arziki, man fetur ya karya a kasuwar duniya, tana da hanyoyin kuɗin shiga ta hukumar tara revenue na ƙasa, ta hukumar kwastam, ta samar da man fetur.
Wannan ya durƙusar da wannan.
To yanzu idan ba gwamnati ba ta iya cire kitse a wuta ba, to ya tabbata rayuwar al'ummar mu muna cikin hatsarin gaske fiye da abin da muke ciki yau.
To in har wannan matsaloli da su ita kanta gwamnati sun mata yawa, shi talakan da yake cikin matsala, babu abinci, ba tsaron, ga kuma ambaliyar ruwan nan, ta ina za a tunkari matsalar shi?
Da gwamnati abubuwa ba su mata yawa ba, saboda ai talaka shi ya miƙa al'amarinsa kuma ya gwamnati. Duk wannan kuɗin da ake magana da ka samu revenue Da a samar da kuɗin mai, da a samar da kuɗin ko menene, wannan kuɗin da yake hannun gwamnati shine abin tinkahon talaka, shine abin gwamnati ta samar da tallafi na gaggawa, ta buɗe boda a shigo da abinci da zai iya samar da inganci a al'ummar ƙasar. Ta wace hanya? Shi ne dole sai ta samar da 'yan kasuwa, ta ingantar da su. Dalilin da gwamnati take yi na samar da rashin tsaro a ƙasa shi ya sa ta kulle boda. Yau lokaci ya yi gwamnati ta farka a barci.
Amma ba ka ganin cewa rufe bodan nan ana cikin, tabbas ana cikin mawuyacin hali, amma dalilin da yasa aka rufe bodan ya fi matsalar da ke ƙasa, saboda matsalar tsaro, sai ma akwai kwanciyar hankali za ka ci abinci. Kuma batun wadatuwar abincin nan, na kamar ɗan kwanaki nan kaɗan da suka gabata, ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma, ECOWAS wato, sun ba da gudumawan hatsi mai yawan gaske. A ganin wannan yunkurin, inda za a bi shi yadda ya kamata, za a iya samun sauƙi.
Muhammad Sani, duk gabaki ɗayan mu abin da muke magana na abinci ba hatsi ba ne kaɗai abinci. Muna da buƙatar abinci nau'i daban-daban, abin da muke nomawa a ƙasarmu da abin da ba ma nomawa a ƙasarmu, mu same shi kamar yadda ake samun sa a baya. Shi yasa a baya ba a taɓa tunanin shinkafa za ta yi tsada haka ba ta yanzu ba, a taɓa tunanin masara ko gero ko dawa zai yi tsada da yayi yanzu ba. So idan gwamnati tana da hujjar ta kulle boda saboda matsala na rashin tsaro, yau gwamnati ta fito daga lokacin da ta kulle boda zuwa yau, tsaro ta inganta ko ƙara rusar da tsaron al'umma ta take? Ai ba ƙarshen rashin tsaro a al'umma irin kamar al'ummar da yunwa. Babu hatsari a tsari na shugabanci ko a shugaba irin mutumin da ya bar al'ummarsa da yunwa tana musu barazana. Ƙarshen rashin tsaro kenan. Idan yanzu mu manoma yau bayan noman damana mun koma muna yin noman rani, me muke nomawa? Shinkafa. Babu wata jiha ɗaya a arewa ko a Najeriya da take iya noma abincin da take iya riƙe al'ummata na wata 6. Dole abinci ya rinka tsada. Amma idan gwamnati yau ta samar da tallafi na gaggawa a al'ummata, yau mun shigo da abinci, don me wannan tsadar da kaga tana faruwa? Don abin da muke da shi ba zai isa ba ne. Har yanzu in ka ko ka ki ko ka so, ana shigo daga masara ta hanyar Kebbi, ana shigo da ita ta hanyoyi da yawa na Sokoto wanda muka haɗa boda da Benin Republic, ana shigo da shinkafar nan har yanzu ta kusa kwaro hanya. Tunda abinci ba mu da abin da za mu iya sakawa a gidajenmu da kasuwanninmu ya yawaita. Yau duk gaba ɗaya yau kana aiki, kana ma'aikaci, ka karɓi salary, ka je kana siyan buhun masara 20,000 da wani abu.
Albashin ka 30,000.
To ina tattalin arzikinka? Gwamnati ta karya tattalin arzikinka da gangan. Ba ma iya noma abin da zai iya riƙe kawunan. So kuskure ne gwamnati ta bar al'umma a cikin wannan yanayin ba tare da ta samar da tallafi na gaggawa ba.
Mai da kai baya, wani ɗauki mutane suke buƙata na gaggawan nan da kake magana, musamman yanzu da a zahiri ana cikin matsala, ambaliyar ruwa ya lalata gonaki, mutane hatta muhalli ya gagare su, abincin kanshi ya gagare su?
Tallafi na gaggawa shine gwamnati ta samu amintattunta, ta ba su dama su shigo da abinci da zai yalwaci al'ummar ƙasa kafin fara tunanin wani abu. Ba za ka kwana da yunwa ka yi da yunwa ba ka ce kana son ka gyara wata mai zuwa. Al'umma ba sa iya samun tunani matuƙar ba su samu abinci ba. Al'umma ba sa iya samun tsari na rayuwa matuƙar ba su da abinci. Shi yasa abin dogaronmu shi ne Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tabbatar mana duk lokacin da al'umma take fama da yunwa, za ta samu tsoro, za ta samu rashin abinci, za ta samu rashin daidaituwa. Yau shine abin da yake faruwa da mu. Idan gwamnati ba ta tsaya ta jajirce wajen hanyar da za ta samar da tallafin gaggawa a al'ummata ba, to ba lokacin da za mu samu aminci ko samun security a ƙasa ko kuma samun zaman lafiya.
In dawo kanka, Malam Adamu Jajere, kana cikin shugabannin yankin da ke fama matasa, shugabannin matasa na yankin da ke fama da waɗannan matsala da muke A kai kama daga matsalar rashin isasshen abinci, ana cikin wannan matsala ambaliyar ruwa ya zo ya ƙara durƙusar da abubuwa. Akwai wani yunƙuri da kuke yi musamman ganin cewa na sama wa kai mafita, saboda zamanin da ake ciki yanzu ya wuce a ce komai a dogara akan gwamnati? Akwai wani yunƙuri da kuke musamman, tunda ƙungiya ce na matasa, na ganin cewa an gudu tare an tsira tare?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na gode da wannan dama da aka bani na faɗi albarkacin baki na a wannan lamari. So shi maganan flooding ɗin ruwa da ake ta magana, ruwa yana cikin gidaje yana waye, kamar maganan da wani rabu ya faɗa. Shi ruwa ko bayan shekara 100 nawa ne, in hanyarsa ta zo dole zai zo wuce ta wannan wajen. Kuma gwamnati ba ta ɗauki mataki ba, ta bar mutane sun yi gidaje shekara da shekaru. Yanzu akwai mutumin da ya fi shekara 40 ko 50 a unguwa. Kaga zai ce ba zai bar wannan unguwan ba. Idan ruwa ya zo shi kuma baya manta hanyarsa. Daga ko ina ne, yanzu ko a nan jihar Yobe watan da ya wuce an samu problem na wannan shelter flooding ɗin nan. Duk shekara idan ya zo shi duk san abu yake yi. Kaga ya kamata a ce gwamnati ta ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki akan wannan abubuwan, tunda ana samun asaran rayuki, ana samun asaran kayayyaki da sauransu da wasu abubuwa. Sai idan ka zo ga layin noma, maganar noma, idan ka zo yanzu misali a kamar jihar Kano, idan ka zo ka Kura, Tamburawa, irin su Ciromawa, za ka ga ana noman rani daidai gwargwado. To wannan noman rani da ake yi ɗin nan, ya kamata gwamnati ne, akwai wannan ruwan ya linkin ne da koguna daban-daban da wannan hanyarsa. Shi ne Kano State ta buɗe wannan dam, yana tafowa daga dam ɗin nan. Kaga akwai magudanar ruwa daban-daban, ko mu nan a jihar Yobe muna da wannan irin abubuwan da su Kura suke da shi ɗin nan. Amma matsalar shi ne ba a ba da ƙarfin gwiwa a mutane akan da su yi noman rani a wannan waje ba.
Wato in na fahimce ka, a inganta noman rani yadda zai rage raɗaɗin matsalolin da ake fama a damuna.
Ƙwarai da gaske, idan aka inganta noman rani, mutane da yawa zai su yi noma a wannan wajeje. Yanzu kamar Yobe akwai Ganda, muna da irin su Damagu. Nan Gashuwa ana noman kifi da sauransu. To kaga gwamnati idan ta mai da hankali, idan aka fara wannan noman ranin, dole za a ɗan samu raguwar matsaloli da ake fuskanta a yanzu.
Matsalolin da ake fama da su a kusan za a ce bayan mutum biyu, uku, mutum ɗaya, biyu, na uku matasa suka fi shafuwa. In ka cire mata da ƙananan yara, matsala kowace iri ce, munin ta ya fi tasiri kan mata da ƙananan yara saboda su ne za a ce suka fi galabaita. Amma matasa, baya ga matsalar rashin aikin yi da makamantansu, su ma tana shafar su. Wani yunƙuri kuke na ganin cewa kamar yadda ka ba da misalin noman ranin nan, mutane sun koma, gwamnati ba za ta ba komi ba, tunda har kun fahimci cewa gwamnatin ba za ta yi komi ba kuma matsalar za a iya rage ta in an canza salon noman. Kun yi wani abu kan haka a yankin?
Eh, yanzu kaman maganar da ka faɗa, kwanaki mun yi program akan wannan program na matasa, wanda muka ce muna da matasan mu graduate da yawa wanda sun gama makaranta ba su samu ayyukan yi ba. Mun taɓa yin wannan program akan cewa ba ya kamata matasa mu yunƙuro mu yi hoɓɓasa. Kuma ita ma gwamnati sai ta yunƙuro ta tallafa mana mu matasa. To kwanaki da muka yi wannan maganan akan cewa mu matasa yanzu ya kamata a ce gwamnati ba ta ba mu aiki. Idan yanzu gwamnatin za ka samu aiki ba sai kana da wani a gwamnati za ka samu aiki. Population na matasa kullum yana ƙara ƙaruwa ne. Kullum graduate, kullum ana gama makarantu ne. Za a je a yi NYSC, za a zo a dawo, za a zo a zanna. To matasa ba a yi musu, yanzu kamar jiha ta Yobe da na gaya maka. Wannan kogi menene ko rafi da ake faɗa. Idan aka haɓaka noman rani a wannan waje, wallahi zai rage mana wani raɗaɗi sosai.
Gwamnati tana ta ƙoƙari yin ba da tallafi na kuɗi wanda ba koyaushe ake samu ba. Na ƙarshe ƙarshen nan shine akwai kuɗi da za a raba wa ƙanana da matsakaitan sana'a wanda kyauta ne. Za a ja jari da shi, musamman waɗanda cutar corona dalilin ta ta durƙusar da sana'arsu, mai 50,000, mai 30,000 na watanni 3. Amma a kullum in irin wannan dama ta taso ana barin arewa a baya, ko mutane su ringa ba da, ba za a ce excuse ba, uzurori marasa kan gado na mu ba ma son kuɗin ruwa in dama ta samu. Wasu abubuwan babu hujja, amma talaucin nan na ƙara cin su. Ku a ƙungiya kuna ƙara wayar da kan al'umma su ma su fahimci cewa rashin aikin nan ba za ta ƙare ba matuƙar ba ka tsaya da ƙafanka ka daina jiran ma gwamnati ta taimaka ma ba?
Ai yanzu kan magana da yake gama, kamar yanzu youth empowerment wanda ake yi, yawanci ma matasan mu sayarwa suke. Yanzu akwai ƙungiyoyi daban-daban irin su NECAS, suna ba da irin wannan tallafi, suna ba da tallafi a matasa su yi wannan. Amma yanzu a cikin matasan mu, gaskiya ya kama ba kowa ba ne zai je gona. Gaskiyar magana kenan, saboda mutum zai je shi graduate ne, ba lallai ba ne ya je shi gona ya je ya noma. Kamar maganar noma kuma, maganar noma dole ne a dawo da shi, kamar yadda maganar da honorable commissioner ya faɗa cewa noma ita ce a Yobe ana samun kayan gona da yawa sosai. Yanzu kamar sassan Maiduguri, yanzu gwamnan su ya mai da mutane da yawa, ya mai da su ƙauyukan su, saboda ya ce to dole ne ba su je su yi noma. Ya mai da su wannan garin su ne, saboda shi mutumin ƙauye dole ne ya je noma. Ya je ya mai da su ƙauyuka, dole ne su je su yi noma. To yanzu mu abin da mu matasa ya kamata mu yanzu haka mu gane, ya kamata mu yi hoɓɓasa, amma a gwamnatacin ne ma ana barin mu a baya.
Amma abin da ke so ka ƙara fahimta shine, musamman ku da kuke jagorancin ƙungiyoyin nan, akwai abubuwan da ba za su yi tasiri kan matashi ba, amma an yi ji daga ɗan uwan shi matashi ko kuma ku shugabannin, akwai abin da a turanci ake cewa lead by example. Yana ganin kai graduate ne, kuna jagorancin ƙungiyoyi, ka je gona, matasa da ke kewaye da kai da ba su da aikin yi tabbas za su biyo baya. Kuna irin waɗannan yunƙurin, saboda ana buƙatar mafita ne fa na gaggawa. Rashin tsaron nan na alaƙa da rashin abinci, kamar yadda Malam Khalid ya faɗa. Baka ƙoshi ba, kowa zai iya amfani da kai kan taro sisi kai abin da bai dace ba. Wace rawa kuke takawa ƙungiyance na cewa ganin matashi ya fita daga cikin waɗannan matsaloli?
Gaskiyar magana, akwai ƙungiyoyi da dama na matasa wanda ba za su iya irguwa ba a nan arewa. A kowane fanni abu muna da ƙungiyoyi daban-daban, muna da su kuma suna wayarwa da matasa kai a wannan ƙungiyoyi wanda muke da su. Muna da wanda suke wayarwa da matasa kai, kuma alhamdulillahi akwai ƙungiyoyi wanda suna ba da tallafi daga sama a mu wannan matasa.
Ana ganin tasiri?
Ana ganin tasirin ta, amma wasu matasan namu idan ƙungiyoyin nan suka ba su, gaskiya suna sayarwa. Wani za a ba shi keken ɗinki zai sayar, wani za a ba shi keke napep youth empowerment zai je sayar ne. Da yawan mu matasa mu haka muke, kullum muna jira mu je mu nemi aiki ne. Yanzu an aka yi applying mun aiki, to yau sai kana da wani za ka samu aiki.
Tabbas gwamnati ba ta isa ta ba kowa aiki a tarayyar Najeriya saboda aka yi la'akari da yawan mu. Masu kallo, kuna ganin yadda tattaunawar mu take kasancewa. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, in muka dawo za mu ɗora kan wannan batu. A dakace mu. To jama'a masu kallo, barkamu da dawowa. Kada a shafa, shirin Gyara Kayanka ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Tozali, wanda ake tattauna batutuwa da suka shafi arewacin Najeriya da kuma yadda za a samu mafita. Maudu'in namu ne yau, in ba a mance ba, harkar noma da kuma yadda matsalar annobar ambaliyar ruwa ta yi illa ga wannan yanki, musamman a wannan shekara. Zan sake dawowa kanka, Alhaji Muhammad Yahaya Jalam. Matsalar nan kullum mafita ake nema. Mun fahimci akwai matsala. Noma, ambaliya ta kawo matsaloli wanda ana buƙatar mafita, kuma mafitan ba wai na dogon lokaci ba, saboda bai yiwuwa ka kwana da yunwa kamar yadda Malam Khalid ya faɗa, kana tunanin wata mai zuwa. Matasa za su iya taimakawa kansu a fito daga cikin matsalolin nan da ake ciki. Ya ba da misalin noman rani. Ya kake kallon za a tunkari wa'annan matsaloli? Saboda wani abu muhimmi da ya fitar shi ne wanda ake so ya taimaka wa ma bai ma fahimci ana so a taimaka mishi ba, bai ma fahimci ya ma zai taimaki kanshi ba.
To, alhamdulillahi, tattauna da muka yi na round na farko ya fito da abubuwa da ɗan dama. Abin da ya fito da shi shine mun fahimci juna akan cewa an samu annoba na flood. Duk da ba mu zurfafa magana akan insurgency ba, an samu matsala saboda insurgency. Sannan abu ɗaya da ba mu sa na uku da ba mu tattauna a kansa ba shine rashin aikin jama'a, wanda rashin unemployment kenan ko. Kaga waɗannan factors guda uku suna daga cikin ginshiƙen dalilin da ke kawo rashin abinci. Abin da ya sa na fito da wannan maganar gaba da mu yi shi a taƙaice kuma mu fahimci juna kuma mu gane inda kurakuran mu suke, shine duk waɗannan abin da aka lissafa haka ne, amma ina mai tabbatar maka da cewa inda babban matsalar take a cikin ɗinmu.
Halayenmu.
Halayenmu ne. Maganan gaskiya, gwamnatin Nan da muke ciki, gwamnatin Muhammadu Buhari suna iya gwargwadon su, shi dai yana iya gwargwadon sai tabbatar wa'annan matsaloli da suke nan an yi maganin su. Man Khalid ya yi maganar batun rufe boda. To, dukanmu da muke zaune a nan, daga ni har su, babu wanda yake da masaniya, ba wanda yake da basira, ba wanda yake da sanin cikakken dalilin da ya sa aka rufe boda. Kai dai za kowa ya tashi zai yi maganar batun abinci, kowa ya tashi zai yi maganar batun abinci. Idan muka ɗauko ta wani ɓangaren muka yi maganar batun abinci, abin da gwamnatin Muhammadu Buhari suke ƙoƙari su shine su tabbatar da cewa abincin nan kam da ake magana muke tafiya waje muna ta siyowa, menene dalilin da ya sa mu ba za ba? Menene? Ka tafi China ka siyo shinkafa, ka tafi Thailand ka siyo shinkafa, ka tafi India ka siyo shinkafa. Shinkafan nan kan ba mu da ƙasa, ba mu da gona, ba mu da jama'ar, ba mu da expertise, ba mu da technical abubuwa da za mu iya yin wa'annan shinkafan ne ka nan sai mun tafi musu. Kuma maganar da kake cewa a sake boda abinci ya riƙa shigowa, gwamnatin nan da ta zo ta biliyan nawa na dala ta yi saving a economy na Najeriya a sabzotar rashin tafiya waje su. Kamfanoni nawa ne? Kamfanoni ba su biyar ko shida ba, su ne suke da damar su fita waje su siyo shinkafa su kawo su a sake sayarwa. Duk wayannan civilized and developed economies nan da suka tashi, ƙasashe da suka haɓaka suka yi nasara, duka sun yi passing through halin da muka shiga. Amma da suka zauna suka yi nazari, suka yi karatun ta nutsu a kansu, suka ga cewa mai abu mai muhimmanci, duk ƙasar da za ta zamanto mai daraja, mai muhimmanci, karɓaɓɓiya a duniya, sai ta zama ƙasar da za ta iya bai kanta abinci. Ka zauna kai ba za ka iya bai kanka abinci ba, kana gadaran mai, kana gadaran wane ne, kana gadaran menene, ba za ka iya ce da kanka ba, sai ka tafi waje. Ba zan ban ɗauko actual figure da na gaya maka kuɗin da Najeriya take kashe wannan saboda su shigo da abinci, da sai ka kama kai ka mutu sai. Kuma wa'annan abubuwa ne, muna da malaman gona da za su yi, muna da gonaki, ƙasar mu is fertile. Babu wani abu da za ka ɗauka ake yanzu a duniyar nan ka ce ka zo Najeriya ba za ka samu a yi ta ba, za a yi. To amma attitude ɗinmu mun zauna, sai dai dole gwamnati ta yi mana, sai dai dole gwamnati ta bamu. Yaranmu gaba ɗaya da kamar shi youth leader yake magana, na rantse maka da Allah babu abin da ba a yi dan ba da tallafi. In ka ɗauko ka koma tallafin da gwamnatin nan take bayarwa na gwamnatin Muhammadu Buhari, tallafin da ba na tsammani gwamnatoci uku huɗu da suka wuce a baya sun ba da irin tallafin da gwamnatin tarayya ta bayar. Kaga dai saboda ma a taimakawa a talaka ɗin, har ma'aikata an ƙirƙiro ta tallafi, sabuwar ma'aikata. Kamar inda muke da matsalar insurgents, wanda suna ɗaya daga cikin dalilin da ya sa abincin nan ba a yin sa a gurare, kamar yadda youth leader ya faɗa. North East an yi establishing development abin nan authority.
Hukuma ta musamman da inganta rayuwar yankin.
Kuma ta musamman da Inganta rayuwar harkin, domin saboda matsaloli da aka zo aka samu, kaga dai saboda insurgents nan da ke gurin nan, noman ya gagara, zaman lafiyan ya gagara. To amma takanas gwamnatin Muhammadu ba ta ce a yi establishing wannan saboda ta je ta ɗauki abin nan. Muhammadu Buhari ne zo da kansa ya ce ya maka wannan, ko kuma organization da ba su je su an ba da kuɗi, an ba da jama'a, an yi appointing mutane. Ai su ya kamata su koma su je su tabbatar an yi. Su kuma wanda ake musu din su ɗauka akan cewa ana musu don a kyautata rayuwarsu ne, ba ana musu ne don saboda dole gwamnati ta yi ba. A'a, gwamnati tana yi don saboda ta sauƙaƙa mutane, amma tana yi ne don saboda tabbatar jama'an nan ba su sha wahala ba. Youth leader ya tabbatar maka akan cewa, kuma ni na tabbatar maka da cewa yau za ka ɗauki injin niƙa ka baiwa mutum, in Allah da kafin ka gama koma gidanka ya je kasuwa ya sayar. Za ka ɗauki injin famfon ruwa da zai je noman rani, in Allah da kafin ka isa gidanka ya karya farashin magi ya sayar a kasuwa. Duk wannan tallafi ne da ake kawo don saboda shi wanda abin nan bai zo ba shi ma ya zama self reliant, ya tabbatar wa'annan abubuwa da ake nema an yi su, mu ma muna yi. Ka kawo shi, ka bashi, ka danka masa, ka yi duk mataki da zai iya tabbatar ya tabbatar ya ji ya sayar. Wa zai maka shi? Me kake so a yi? Ko dai Muhammadu Buhari ne sake dawowa ya zo gidajensu su ma ya sa su ya tabbatar sai Saboda Allah da Annabi.
Ya tabbatar sai sai kai noma.
Saboda haka ne wani lokaci tsakani da Allah idan ka zo kana ka ji mutane sun ta zage Muhammadu Buhari bai kyauta mana ba, Muhammadu Buhari bai kyauta ba, shugaban kasa bai kaza ba, ai bai kyauta musu ba, ya alkawari bai kaza ba. Duk yawancin abubuwan da yake alkawari za a yi, za a yi, za a yi din, wallahi da dama su, ba zan ce kowanne ya yi ba, amma da daman su ya yi. Kai dai abu biyu ne babban matsalar mu. Na farko na gaya maka attitude. Ko dukkan mu mun yarda akan cewa attitude mu dole sai mun canja idan dai tsakanin da Allah muna so mu nasara abin da ake so a ci nasara kansa. Na biyunsa kuma shine gashi ana yi, gashi ana bayarwa tallafi ta hagu, tallafi ta dama, tallafi ta gabar, tallafi ta arewa, amma ina tabbatar maka da cewa ba kowane tallafi ne yake isa ba.
Wakilan da aka dora akan abin.
Wannan kuma da gaske ya kamata mu duba.
Ƙwarai da gaske.
Bayan wakilan da aka ce a bayar din, wasu abubuwan kafin ka tafi sai wasu hidimomi sun shiga tukunna kafin ya isa. Kaga duk wannan ba za ka ɗauko ka ce ka ɗauki laifi ka ɗora wa shugaban ƙasa akan shi ne bai kaza ba. Duk ni da kai mun sani, mu ɗauko kowane sashe, mu ɗauko mu bayyana shi, menene ba a yi a ƙasa. Misali, tallafofin nan duk da muke lissafinsa, tallafi, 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 tallafi da aka ɗauko Central Bank ta fito da shi, tallafi guda ɗaya kawai na agriculture na san ya yi, an yi abin nan shirya shi akan 600 and wajen 37 billion. 637 billion. Wasu tallafi na mining wajen 230 billion. Sector, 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 duk Central Bank ta fito da sectors nan domin saboda tabbatar wa'in tallafi sun shiga sectors na economy, kowanne ta injecting mata fund domin saboda fund ɗin mutane su yi access. Saboda in ana assessing, in harka ka ce ta gona, akwai ɓangaren tallafi da zaka je ka yi assessing saboda ka inganta yanayin nomanka. In fanni ne na mining, ga nan tallafi an kawo, an ba da biliyoyin nairori akan cewa ka je ka shiga ka yi assessing ɗinsa a taimaka maka akan wannan. In duk sector da ka sani, in ka shiga system ɗin nan zaka je ga tallafi da aka fito da shi akan wannan. Kai dai kawai matsala ɗaya da zan ce,
Ba ta kaiwa hannun jama'a.
Tana zuwa ɗin ko kuma ba ta zuwa, ana assessing ɗinsa da kyau ko kuma ba a assessing ɗinsa da kyau. Ni kuma shawara ta akan irin wannan tallafi, akwai wayanda NIRSAL suke yi, NIRSAL ɗin na agriculture, na COVID, na idan ka ce za ka taimaka tallafa a Najeriya nan, shawara ta ita ce guda ɗaya: duk states da suke nan a jiha, kowanne allocation daidai ɗin yana. Idan an ce an ba da biliyan 100 a jihohin nan, kowace state a ga nawa ne allocation ɗinta. Ba sai an zo a ce maka a'a, kafin Yobe ma su sani kuɗin da aka yi allocating ya ƙare ba. Wanda ya cancanta ya amfana a Yobe bai ma san an yi ba. Kuma in talaucin kake so ka rage, ta ina za ka talaucin? Shi matalaucin bai ma san an yi abu ba ko bai isa gurinsa ba.
Kuma ɗaya cikin abubuwan ma da ake kuka shine tsarin yadda ake taimako.
To, tsarin ne.
Wani zaka ga an fidda ka'idojin wanda ke bukatan ba zai taɓa iya
cika ba, zai iya cika tashi ba. To amma in ka
Amma kuma daga baya za a zo a ce ma an Sai sawa suke cewa aljanu ake ba
an riga an raba. To ka gani, sai ka rasa waye aka ba su kuɗin, amma kuma a zahirance an karɓa. Kai dai abin da yake da muhimmanci a gare mu shine mu da kanmu mu yi karatun ta nutsu, mu zauna mu yi nazari. Bayan za mu roƙi gwamnati da banki su tabbatar lokacin da aka ce za a raba biliyan 100, biliyan 200, kowane state a bashi allocation ɗinsa. Ban ce wai a ɗauki kuɗin a basu ba, a'a, ya tabbatar Yawwa, wannan an ware musu kaza, wannan an ware musu kaza, saboda a tabbatar wanda za su zo su nema ɗin daga gurin nan kai.
an ware musu.
Idan mutumin da yake a Anambra ya cinye dubun sa biliyan ɗinsa 50, bai kamata a ce biliyan ɗin Borno wanda yake Lagos ko a Anambra ya je ya cinye shi.
To amma ranka dai nan ɗin ma da kake magana akwai matsala, saboda akwai bincike da na yi, saboda na yi hira da mutane kan irin wannan tallafin da ake badawa. Ina jin ɗaya da cikin manyan ƙungiyoyi da suka fito suka yi ƙorafi ita ce ƙungiyar dattijan Arewa. Za ka ga an ce, kamar yadda ka ce, an ware kuɗi, misali yanzu wannan na jihar Jigawa ne, na jihar Kano. Amma in ka zo ka duba jadawalin sunayen da aka bawa, za ka ga an ba Okechukwu daga Kano.
Haka har yan power da sauransu.
Yawwa. Bayan Okechukwu ya karɓa a Anambra, Okechukwu ya karɓa a Kano. Amma da aka ƙara bincike sai aka gano cewa wai mutanenmu sai su ce ni ba na son karɓan bashi, ni tallafin nan ban ma tabbatar ko ƙila ba haram ba ne. Amma talaucin na ƙaruwa.
Sun karɓi na yankin su, sun zo sun karɓi na yankin ku.
To ai shi ne ce maka, idan ka ɗauka kai nazari ka duba, za ka fahimci cewa shin talaucin nan kan a cikin Najeriya, in ka raba sashe uku nan, da ɓangaren Yarbawa da na Inyamurai da na arewacin Najeriya, ina ne talaucin ya fi yawa?
Arewa.
Me dalili?
Rashin wayewan kai.
Ɗaya.
Da rashin ilimi.
Biyu.
Da rashin sanin ciwon kai.
To kan mu, to ka ji babban magana ke. Kuma mu kanmu da dama ba ma mai da hankali akan haka. Menene dalili? In an ce a baka wani tallafi da ake bayarwa, wa ya taɓa cikin shugabannin, wa ya taɓa sa ido ya tabbatar akan cewa abin da aka ce an yi yayi?
Shugabannin arewa.
Kwarai da gaske, bayan shugabannin arewa, su ma shugabannin ma'aikatoci. A ka ɗauko kamar wani ɗan wasan kwaikwayo, akwai lokacin da aka zazzaba, kuma na tabbatar yawancin mu mun gani. Suka ɗauko suka ce kuna zagin gwamnati, kuna zagin gwamnati, wasu ya kamata a zaga ne. Wanda yake shugabantan kaza ɗan arewa, wanda yake shugabantan kaza ɗan arewa, wanda yake shugabantan kaza ɗan arewa ne, wanda aka ɗora kaza ɗan arewa ne. To waye zai zo ya maka ne? Idan mu ƴan arewa ba za mu tabbatar duk policies da aka ɗauko mun sa ido mun tabbatar sun tafi ta yadda ya kamata ba, waye zai mana? Attitude ne namu yawanci an siga an sani tsakani da Allah. Attitude ɗin nan, kamar da na gaya maka, in ba canja shi aka yi ba zai yi ba. Kuma attitude ɗin mun riga mun san aiki ne. Yanzu apprentice ka je ka tura yaro, in ya je ya zauna kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, in ya ga babu abin da ya samu, in ka zo ba za ka shi ba, ya gudu. Kuma zai koma, ba zai produce ba, sai dai ka kawo ka bashi. Kai da kake ɗan yin, sai dai ka kai masa. Shi ma ya kamata a ce yayi ya kawo, amma ba zai yi ba, sai dai kai in kai ka kai. Ka dinga kenan har tashin alkiyoma. Saboda haka dole attitude ɗinmu ne sai mun canja shi a kawo. Amma kuma duk shugabanninmu da aka ba su daman wa'annan abubuwa, ya kamata an sa ido a kai.
Bari in dawo kanka, Malam Khalid Ismail, na ga tuntuni kana ta tsuma.
Ina
A ya tada wani batu mai mahimmancin gaske. Kun nemi kaza a muku a yankin arewa, an baku, an kawo wanda za su jagoranci tabbacin cewa an canza rayuwar naku daga cikin ku. Ina matsalar take? Kana baya ga noma, kana harkar siyasa. Ina matsalar take na rashin ingancin wanda za su sa ido su tabbatar matsalolin da ke wannan yanki an magance ta?
To, abu na farko, yan uwa, yayana da duk maganganu da suka yi. Na farko dai ina son in tunatar da mu, in mana albishir, mutumin arewa ba malalaci ba ne. Saboda babu wanda yake yin sana'a ta kashi wanda ake ganin ta kaskanci ne irin mutumin arewa.
Amma ka ganin sana'ar kashi na rashin sanin ciwon kai ne?
Ba rashin sanin ciwon kai ba ne.
Kana da mata uku zaka ciyar, iya guri na kan numfashinka. Za ga ɗan arewa na da mata uku zai ciyar da yara 17, amma yana yankan farce.
To, wannan maudu'insa daban.
Ba ka ganin duk a rashin sanin ciwon kai ne?
Ba rashin sanin ciwon kai ba ne. Wancan yana da wata manhaja ne ta yadda ya fahimci rayuwa. Wannan kuma manhaja da muke magana a kai ita ce ta mutane suna da kishin su tashi su nemi na kansu ko kuma ci ma zaune ne. In ban taɓa mantawa ba, shugaban ƙasa ya taɓa wannan magana a ƙasar waje. Ya ce kashi 60 yawa Ci ma zaune.
Matasan arewa malalata ne.
To, abin da nake son in tunatar da mu da ɗan uwana da yake harkar matasa na ƙungiyoyi. Ni ina harkar noma. Tun da na tashi ina harkar noma da kiwo da kuma duk sauran al'amura na rayuwa. Kafin zuwan gwamnatin nan har zuwan gwamnatin nan, wallahi ban ga matasa masu hazaƙa irin matasanmu na arewa ba. Jiha 36 a Najeriya, babu jihar da ban je ba. Na yi abubuwa da yawa na kasuwanci, kuma na tashi akan sana'ar noma da kiwo, amma ban ga mutane masu hazaƙa irin matasanmu na arewa ba. Kuma a arewacin nan ba ka iya cewa a waje kaza suna da hazaƙa, waje kaza ba su da hazaƙa. Duk gaba ɗayan mu suna da hazaƙa. Amma mun wayi gari shugabanni da muke haifewa a arewa ba wanda ya kai su zama ci zaune. Shugaban ƙasa, kamar yadda yayana yake magana, ya naɗa wakilci a mutane. Ni ina iya albishir al'umma irin sai
Ya kuma kawo al'ummar yankin ya ɗora a kai.
To, wa'annan mutanen da ya naɗa, irin sai ya naɗa wanda bayya bincike.
Lokacin da muka zo muna ɗaukan hajarsa muna talle, ai da kansa yake binciken me yake zuwa je dawo. Kuma talaka ya tara mai kuɗi har wajen naira miliyan 200. Shi ya rinka account, shi ya karanta account a First Bank.
Mai 50 mai 100.
Eh, to ya kamata yanzu ya ɗauko mutanen da da shi da su za su wanke hula cikin damana. Sannan sati 2 da ya wuce yake maganar tallafi da ake bayarwa, mutane na tsakiya su suke kwantawa a kai. In kuka tuna yi wannan magana, laifin wane ne? Laifinsa. Idan yau mutane sun zaɓe shi don ya cire musu kitse a wuta, ya gagara cire wannan kitsen a wuta, ya jefa su wuta. Kai ka ba su, duk wanda ka ba wakilci, ka ba shi minista ko ka ba shi DG ko ka ba shi wane ne, kai ka zaɓo shi, kake ganin irin ka ne, saboda haka bar ka naɗa shi don ya biya buƙatar ka.
Na fahimce ka, wato matsalar da ake fama da ita, nagartan mutanen da aka ɗora wa alhakin aikin ne bai ta kai ba.
Nagartar mutanen irin nagartarsa ce.
Wato in akwai matsala, shi ma yana da matsala kenan.
Shi yake da matsala ma, ba su ba. Ya za ka ɗauki mutum ka ce ka ba shi wakilci, amma da kai da shi matsayin ku ɗaya?
Ban gane ba.
Idan ba su da nagarta, wane ne bai da nagarta? Shi ne bai da nagarta. Abinda al'umma suka zaɓe shi ya musu, ba shi ya musu ba. Saboda haka kuskure ne a wajenmu mu kalli matashin arewa yana ci ma zaune. Na yi sana'o'i da yawa, kuma yanzu magana da nake maka, wallahi duk motsin da ake yi akan tallafi da gwamnati ta kawo, akan ƙungiyoyi da sauran abubuwa da gwamnati ta saka a yi, wallahi sai mun yi su bila adadin. Kuma zan iya ce maka kusan duk wanda suke wannan position din, ni da nake magana sun san ni, sun san gudunmuwar da muka fara a tafiyar farko. Mu kawo musu list ɗin mutane, ba za su yi ba. Zan iya ce maka daga wajen al'ummata da nake iya magana a kansu da waɗansu, wallahi zan iya gaya maka ni ban san cima zaune ba, kuma na san graduate ba ɗaya ba goma ba da zan ba shi 2,000 ya cika form na magana tallafi akan harkar noma da za a ba da. A zo a yi shiru za ka ji.
Waɗanda suka samu tallafin fa sun yi amfani da ita?
Wanda suka samu sun yi. In fact, me ina tallafin da zan aka ba da tun daga 2015, 2016 da aka fara abin nan da CBN ta fara. Ta issue na Farmers Rights Association da sauran duk ƙungiyoyi da za ka kawo. Ka je yanzu duk North East, ni na zama coordinator akan wannan abun, akan maganar noman shinkafa a North East. Ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Amma ina son in gaya maka daga data ɗin da muka ba da, yanzu zan iya cire maka shi a email ɗina. Daga abubuwan da muka ba da har aka zo aka wuce, shiru muke ji.
A zahiri mutane ba su gani ba.
Ba mu gani ba. Ni shaida ne, kuma duk wanda yake son ya kalubalantar kan wannan abun, yana da data a email ɗina yanzu na jihohi da muka haɗa kan wayan abubuwa. Sannan mutane da taro sisi yanzu, a yanzu da nake maka magana, wallahi na san daga mai graduate zuwa wanda yake da NCE suke zuwa su yi barema don su rufa wa kansa asiri, ba za su irgu ba. Wannan na san su. Wanda zai fita ya yi acaɓa, ya yi ya tuka keke napep, ba za su irgu ba. Wanda ya zo yake kasa kayan miya, ba za su irgu ba. So idan an samu mutum ɗaya biyu ɗan gata wanda biya masa makaranta aka yi karatu ya zauna don ka ba shi tallafi, ke ka an saya mai keken ɗinki ya sai da wannan, ba cikin layin da muke magana. Amma matasa da suke da hazaƙa suke neman abin kansu, matashi ni ban taɓa gani a yankin ƙasar da irin talakan arewa ba.
To amma in har a zahiri kamar yadda kake faɗa akwai haka, saboda ai zamani ya kawo mu na a haɗa da ɗaya da ɗaya ya ba da biyu.
To idan
A zahiri an ce ka ce suna da hazaƙa. Kuma muna maganar gwamnati ba za ta ba wa kowa aiki ba. Hazaƙar da su kake magana ta rage talauci a yankin, ta canja kamar yadda Alhaji Muhammad ya yi magana, ta canja halayyar mutane a zahiri.
Yayana ya yi magana a kai wannan maganar da yake a kai. To shi kullum ɗan adam Yana rayuwa ne akan bisa mataki na fahimtar da aka ɗora shi. Duk gaba ɗayanmu kowa ya samu tarbiyya da ɗabi'a na wajen da ya fito da kuma wanda suka rene shi. In ka duba yau, akwai abokananka da ka bar su a karkara wanda tare kuka yi firamare, waɗansu tare kuka yi secondary school. Iya taswira na rayuwa da aka ɗora shi kan ta yi dogara. Kila Allah ya baka ilimi, ya tasar da kai da magabata wanda suke da hango nesa, su yi jifa dogon waje, ka kawo yau yiwuwar haka kana iya tattauna abin da ya shafi ƙasarka gaba ɗaya a samar da mafita. Yayana ya samu wannan tagomashin, ya yi karatu ƙasar waje, ya samu tunani da ilmuna daban-daban. To duk mutumin da abin da aka ɗora shi na taswirar rayuwar shi kai ya tashi, to ba za ka ɗauko wani laifi ba kuma ka ɗora mai abin da ba nasa ba. Idan gaba ɗayan mu yau aka ce ba ma cikin karkarunmu, ba ma cikin garurukanmu, mun fita, sun kowa ya fita kamar yadda muka fito ɗin nan, kai da kanka za ka yi da na sanin barin gida. Amma dama rayuwa taimakekeniya ce. Yau ka zo ka samu ilimi akan aikin jarida, yana ya samu ilimi akan tattalin arziki da harkar noma da shugabanci, wannan ya samu ilimi akan harkar matasa da sauransu. A'a, ka kawo wa al'ummarka, ka farkar da su bisa abin da suke ɗore da shi na ilimi. Da haka al'umma suke tashi, da haka duniya take ci gaba. Saboda haka al'ummarmu ta mutanen Arewa muna da haƙuri, muna da kawaici, kuma tarbiyyar da aka ɗora mana mun yadda mu tsaya a halin da muka tsinci kanmu a rayuwa.
Wato ina ga Malam Khalid, ɗan kada mu ɗan karkace daga abin da topic ɗin yake. Wato abin da yake akwai, ai muna ta ƙoƙari ne mu ga ta yaya ne za a yi kawo sauƙin talauci da irin wannan matsaloli daga cikin gari.
Dole mu ɗora wannan
A zahirance graduate suna nan da yawa babu aiki. Wannan is true, kuma babu wanda zai ji daɗin haka. Ai abin da ma baka ɗora ba a kai shine graduates ɗin wasu sun yi shekara 5, wasu sun yi shekara 7.
Wasu da yawa.
Ina wanda mai shekara 15 Bai da aiki.
Duk babu aiki. Wani tukin taxi ne yake, wani bareman yake, wani sai da nama yake, fawa ko Duk haka su suna akwai.
Mason. Mason. Ya ɗauki block.
To Abin da ke faruwa, economy ɗinmu ne is government driven economy.
gashi nan.
Kowa ya ɗauka gwamnati ne za ta masa komai.
Sai ma an canza tunanin shi tukuna.
Sai an canza tunaninsa tukuna. Ka gane ko? Ai ba shi yasa yanzu yawancin yara ake ba da shawara, in za ka je ka yi karatu, ka yi karatu digiri ɗin da zai kasance mai amfani a duniya, ba wai ka yi karatun da za ka ce sai ka zo ka zauna kana neman aiki da shi ba.
Inda za ka iya dogaro da kanka.
Kan da za ka yi dogaro da kanka. Ba Najeriya ba ne kawai, ƙasashen duniya duk yawanci yanzu harka in za ka yi, ka yi ƙoƙari ka yi wanda za ka zama self reliant, wanda da kanka ko da wancan aikin bai zo ba za ka tashi ka yi ƙoƙari da kanka. Babban duk bagan da muke yi, mu yi ƙoƙari yadda za a cire talauci a yau.
Shi ne.
Shi ne babban duk jawabin da muke ta yi a kansa. Shi youth leader ya maka magana, ba wai ko dawowa da baya za mu ba. Yadda za mu cire talauci a nan, sai mun yi ƙoƙari mun cire zuciyarmu daga kan harkar gwamnati. In ban wa cire ba, mu rage ta, mu tabbatar kowa zai tashi ya yaƙi abin da zai nema ko abin da zai ci ko kuma abin da zai kawo gida. Amma kulliyomin idan muka zauna da aƙidar akan cewa sai gwamnati ta mana, mu jira gwamnati ta yi, to kulliyomin za mu sha wuya kai. Misali, in ka ɗauko sashe guda biyu nan da muke takara da su, ba ko muke takara da su ba, muke zaune a kan kowanne. Ka ɗauko sashe na Yarbawa, ka ɗauko sashe na Inyamurai. Idan ka je ka ɗauko, za ka ga cewa yanayin yadda suke gudanar da rayuwarsu ta nema akwai ɗan bambanci da namu. Ba wai yaran mu lazy ba ne, a'a, amma mai yiwuwa namu aƙidar ce ta wajen yadda muka ɗauki muka fuskanci Yawwa, fahimtar take neman ɗan gyara.
Fahimtar.
Yau ya kamata gaba ɗayan mu mu rungumi nema, gaba ɗayan mu mu rungumi yadda za a yi Ai kamar da ɗazu na gaya maka ne, tallafofin nan iri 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 duk suna nan. In ɗan arewa da ka tashi yanzu akan ya je ya cika maka wasu forms da sauransu, yi ya nemi wani abu, to ya ma fasa. Wannan tsakani da Allah ne muke gaya wa junanmu. Mutumin kudu kafin ka ci kobo mene da aka ce shi Sai ya cika shi.
Wata zai yana ƙoƙari sai ya cika.
Muku ka zo ka zauna kana so sai dai a yi maka. In aka ce maka je ka yi, ka ce kai Allah ba za ka yi ba. Shi ne wani batun wani ce maka a'a, ai kuɗin interest ne ma, interest ma addinin Musulunci ya hana, menene a ɗauko. To duk irin waɗannan su ne suke kashe mana zuciya. Kuma dole mu ne sai wannan mindset ya canja.
Tunanin.
Tunanin dole sai ya canja, Malam Muhammadu. In bai canja ba, in za ka ɗauko kuɗi ka zo ka ajiye a nan, to wallahi sai dai a ci kuɗin, abin da ya kamata a yi kuɗin ba za a yi shi. Kuma mun zauna akan cewa yau sai dai ana bin gida-gida. Mai yiwa kana zaune kawai an kawo maka miliyan 1, an kai masa 500, an ka shi kenan, mu daɗin mu kenan.
A ƙara aure.
Ka ƙara aure, a yi bushasha, a yi hidima.
Tabbas.
A kudu idan ka je ka ɗauko, za ka ga cewa wani ma sai ya kai maka shekara 40, 50 bai aure.
Yana nema.
Sai ya tabbatar ya yi gidansa, sai ya tabbatar ya yi yana da sana'a.
Zai tsaya da kafarsa.
Zai tsaya da kafarsa.
Kafin ma ya ɗaura da abokan shi.
Amma mu ko kana yanzu mutum kana ɗan bashi yana ɗan samun kwangila aiki ya je ya sayar. The first thing mota ce. The second thing Mata.
Mata.
Tun fa tukuni shi ɗin to bai dafa ƙasa ba ya zauna ba.
Sosai.
A in wannan ne ma da sauƙi, ajo kai.
To ka gani?
Karo karo.
Eh, ai karo karo ai. To in an yi karo karo an yi, ta yaya za ka yi sani?
Sosai.
To kaga duk wayannan attitude din
Yana da kai zai ba ka waya.
Kaga wani attitude completely tukunna sai an canja shi daga mindset namu da kuma abin nan ɗinmu, yaran tilas ne wannan sai ya canja.
Masha Allah. A zo a gurguje kanka, Malam Adamu Isa, sun taɓo wasu batutuwa masu mahimmanci wanda kusan laifukan kuma kanku zan ɗora matasa kwacan kwan. An yi maganan ana ba da tallafi. Duk kuɗin da ya kamata a taimaki rayuwar al'umma ana ba da shi. Amma wakilan da za su tsaya muku a canja rayuwar al'umma, a nan aka samu nakasu. Zaɓuka da dama da ake magana a canja rayuwar al'umma tara yawa tara taya akan matasa, sanda yawanci suke zaɓuka. A lokuta da dama za a zo, ka san kana cikin matsala a jihar Yobe, ba abinci, noman ya gagara, kaɗan da aka yi ambaliyar ruwa ya lalata, ana zaune yunwa ta ishi kowa, amma bai hana a zo a baka. Lalacewa ta kai ana ba mutane Indomie su zaɓi mutum wanda ni da kai duk mun san bai da nagartar da zai wakilci ka. Ina aka samu wannan sakaci daga ɓangaren?
Eh to, alhamdulillah, mu dai maganan gaskiya, mu matasa ya kamata mu gaya kan mu gaskiya. Maganan da Honorable ya faɗa, ya kamata mu matasa mu farka, mu nemi namu. Kuma kamar maganan da aka ce ana ba wa tallafi, gwamnati ƙwarai da gaske, gwamnati akwai ƙungiyoyi da dama tana ba da wannan tallafi. Tallafi yana zuwa. Ko ni nan daga nan jihar ta jihar Yobe, akwai wanda matasa ne suke riƙe da wajeje da yawa, suna koyawa mata sana'o'i, suna koyawa maza sana'o'i da sauransu. Shi yasa za ga yanzu wanda suka fi mu wayo a cikin matasan namu, za ga wasu suna menene, suna business ɗin hula, wasu suna business ɗin links da ka gani. Wannan mata a cikin gidansu za ta ce babanta ya gina mata wani ɗan ƙaramin falo haka, za ta na yin abinci, snacks in ana aure da sauransu. To wannan su kuma matasa ne wanda suka tashi daga barci, suka farka cewa wannan gwamnati ba za ta musu ba. Sauran matasan mu kuma wanda suka yi rely akan gwamnati, su suna jira cewa gwamnati ta ba su. Gwamnati bai yanzu ba abubuwa da yawa ne ma a gabanta. Yanzu aikin ma a cikin kashi 100, mun sha yin program ɗin nan, kashi 100 ba ta ɗaukar cikin 70 aiki. Ba ta ɗauka, ba za ta ɗauka ba. To kaga kai kana nan graduate yau, kai ka gama, yanzu wani ya gama. Yanzu a program COVID-19 nan ne ya faru da za ka akwai wanda suna shirin gamawa ne, wasu kuma za su sake gama, wasu suna kan. To kaga idan suka fito, kaga abubuwa ya yi wa gwamnati yawa. To ya kamata mu matasa a shawarce, mu matasa ya kamata mu farga, mu tabbatar cewa ba gwamnati ba abin da ta iya mana. Magudanar ruwa da na gaya maka na Kura ɗin nan, da magudanar ruwa wanda ya je yankin Hadeja, Jama'are, kuma duk ruwan da ya sako ɗin nan, akwai wajejen da ya kamata wajejen noma. Ba wai noma an ce dole sai matashi ba ne, ba lalle sai matashi ba ne dole zai noma. Mutanen al'umma wannan wajen Yanzu kamar area Zamfara nan da kake gani, yanzu area Zamfara yanzu haka akwai wanda an je an tarbi su a garin. Gonakin ta yaya za a yi kaje kai noma a wannan wajen? Ba zai yi ba. Abin da gwamnan Borno ya faɗa kenan. Gwamnan Borno ya ce dole ne a ɗauki 'yan IDPs a je a mai da su garuruwansu, su je su zanna, su daina jiran tallafin gwamnati, su daina jiran tallafi. Ya fara mai da su local government ɗinsu a Borno State saboda ya ce su je su yi wannan noma. To kaga kenan wannan abin da ya ce zai su, kaga shi ai gwamna ne. Wannan abin da ya ce zai su kenan, kaga kenan dogaro da kai ne. Shawara guda biyu da wanda zan ba matasan mu: matasa, mu daina zaman banza. Zaman banza shine in ma baka yi makaranta ba, kar ka zanna banza. Dan yanzu Sana'a dole ne.
Sana'a.
Kuma idan kungiyoyi sun ba mu kayan sana'o'i, matasa mu je mu karɓi wani abu, mu daina zuwa muna sayarwa. In ta ba mu keke napep mu karɓa, in ta ba mu keken ɗinki mu karɓa. Ana yin training nan da dama. Amma mu matasa ba ya kamata gaskiya mu farka.
Kar ka ce kai graduate ne ka fi ƙarfin zuwa.
Kar ka ce kai graduate ne. Mun sha yin program ɗin nan. Kar ka ce kai graduate ne. Akwai graduate da yawa, akwai wanda sun fita first class, Second class, ba su samu ayyukan yi ba.
Sana'a.
Wannan zai ce zai je ya prison warder, wannan zai ce shi zai je immigration, wannan zai ce zai tafi police, zai je soja, zai je wa. In baka da hanya ba ka samu wannan ba. A zo magana aikin gwamnati, yanzu a gwamnati ko a state ɗinka ne, in baka da hanya, wala ba ta ba za ka samu aiki ba. Kai kuma kai ka zanna kai matashi, kai kana rely akan gwamnati. Shine kullum farkon salin mu matasa za mu ci a social media, mu ce mu gwamnati, mu ce mu gwamnati, mu ce mu gwamnati.
Masha Allah. Masu kallo, duka duka abin da ya so kenan cikin shirin namu na wannan mako. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shiri ya zo muku, musamman baƙin namu na yau, inda muke tare da Alhaji Yahaya Janam, wanda shine kusan zan ce sabon fuska a wannan zaure da ya bamu gudumawa matuƙa na halartar wannan shiri namu. Muna godiya da wannan damar, ranka ya daɗe.
Thank you, viewers.
To masha Allah. Sai kuma Malam Khalid Ismail, wanda shi ma ya bamu lokacin shi a wannan zaure, muna godiya matuƙa.
Assalamu alaikum.
Da kuma shugaban matasa a yankin arewa maso gabas, wato jihar Yobe, Malam Adamu Isa Jajere, muna godiya da wannan dama da ka bamu.
Assalamu alaikum, ina muku fatan alheri masu sauraro.
To masha Allah. Ni da na shirya wannan shiri na Gyara Kayanka daga nan gidan talabijin na Tozali, Muhammad Sani Abubakar, ke